السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، وبعد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwar mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke zama mu mu karatu a cikin hukunce-hukuncen addininmu na musulunci a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Khattab, a wannan anguwa ta mai albarka, wurin Bidiji. A yanzu insha Allah ta'ala daren Juma'a 29, 29 ga watan goma, 29 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da 16 ga watan huɗu, miladiyar shekara 2026, domin ci gaba da karatun a cikin tauhidi, wanda insha Allah ta'ala wannan shine karatu na biyu a cikin sharhin kitabu tauhid na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yani wannan shine karatu na biyu a cikin karatun wannan littafi din. Na satin da ya gabata mun gabatar da muqaddima wanda ta ƙunshi tarihin Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a dunkule, inda muka karanta a dunkule cewa sunan shi Muhammad ko Sheikhul Islam Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi, Allah maɗaukin sarki ya masa gafara. Rayuwarsa ta karanta cikin ƙarni na 12 zuwa 13 a hijira, mana shekara 200 da kaɗan a baya. Sannan ya tashi a lokacin da mai shirka da yani bidiya suka yaɗu a cikin duniyar musulmai. Allah maɗaukin sarki masa baiwa da dacewa da samun ilimi na tauhidi wanda yake mai karantar da kaɗaitawa Allah maɗaukin sarki ibada, wanda kuma wannan shine musulunci. Ya kira mutane zuwa ga wannan, ya samu fitarwa kamar kowa a cikin malamai da suka biyo bayan annabawa akan tafarki mai kyau, kafin daga baya Allah maɗaukin sarki ya wanzar da shi a ban ƙasa kamar yadda yake wa annabawa, ma'ana ya ba shi yani kariya da karɓuwan da'awa har zuwa yau bayan mutuwansa. Wannan a dunkule sosai game da mai tarihinsa. Kai ɗaya zuwa ga littafin tare da tamam kana akan littafi kafin da ya gabata. Sunan littafin da ke hannun Kitabu Tauhid, kamar yadda za mu gani a cikin kafa da littafi din. Kitabu Tauhid ma'ana shi littafi da zai yi bayani akan hukunce-hukuncen tauhidi. Tauhidi kuma shine mai a dunkule shine haƙƙin Allah madaukakin sarki akan bayi, domin kuma shi Allah madaukakin sarki halicce mu gaba ɗayan mu, dukkan mutane da aljanu. Sannan shine farkon wajibi a cikin musulunci. Sannan a bisa shi ne Allah madaukakin sarki yake karɓar aikin bawa. Sannan a bisa shi Allah madaukakin sarki yake yin gafara ga bawa. Wanda yake iya da tauhidi ya mutu da wannan shine wanda yake samun aljanna. Wanda kuma mutu babu wannan, Allah ya kiyaye mu, su ne tawaga na meye na mutanen wuta. Fa kitabu tauhid an littafi da zai maka bayani ga hukunce-hukuncen tauhidi. Sannan yani Tauhidi a yaren yani Larabci yana nufin mai karaitawa. An ce a tauhid ma'ana al-ifrad, karaitawa, ko mai aka karaita a Larabci. A yaren shari'a kuma da an ce tauhidi shine kada ta Allah madaukakin sarki da abin da yake bance shi, yani a dunkule sosai. Kada ta Allah madaukakin sarki daga abin da ya dace da Allah madaukakin sarki ko abin da yake nashi da shi kanansa. Wayannan abubuwa sun kasu kashi uku. Farko, kada ta Allah madaukakin sarki da yani yin halittu, tafi da al'amuran halittu da kuma da shafi mai halitta duka. Halittu kuma su ne mu gaba ɗayan mu. Dukkan abin da yake mai ba Allah madaukakin sarki ba shine halitta. Kuma menene wannan abun? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce ne godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki ubangijin mai halittu. Al'alam shine duk wanda ne ba Allah ba ne ba. Kuma duk wanda ba Allah ba ne ba halitta ne wanda Allah madaukakin sarki ya yi shi. Baya da wani haƙi ko ɗaya a cikin haƙoƙin Allah madaukakin sarki. Sannan tauhidi bayan ƙunsuwansa wannan ya ƙunshi abu na biyu wanda yake tauhidin kada ta Allah madaukakin sarki da ibada. Kada a bauta wa kowa sai shi Allah madaukakin sarki kadai. Kada a roƙi kowa abin da wani ba zai iya yi ba sai Allah madaukakin sarki kadai. Kada a nemi yardan kowa sai na Allah madaukakin sarki kadai ila akhirih. Wannan shi tauhidi ne mai ibada. Sannan tauhidi na uku ne tauhidin kada ta Allah madaukakin sarki da sunayensa da sifofinsa. Sunaye na Allah madaukakin sarki wanda suke ba irin sunayen waninsa ba. Haka siffofi irin wanda suke nashi ga nasa. So keɓance Allah madaukakin sarki ba irin siffofin halittu ba. Wannan ƙwaya uku a dunkule su ne tauhidi. So ƙwaya na farko, kada ta Allah madaukakin sarki da ayyukansa, cewa shi ke halittar kowa, shi ke azurta kowa, ke kashewa, ke rayuwa ila akhirihi. Wannan tauhidi ne wanda yake mai wanda har a zamanin jahiliya sun yi imani da wannan. Yani cewa Allah madaukakin sarki yake halittar komai, yake azurta komai, yake kashewa, yake rayawa, yake komai. Wannan abu ne musallam. Mushrikan Makka da kasan da ke ji a labari sun yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su ba wanda ke inkarin wannan. Ba wani wanda ke jingina wa wani halitta cewa yana halitta ko yana rayawa ko yana kashewa. Ma'ana da suke cewa mai la tadhurunna alihatakum wa la tadhurunna waddan wa la suwa'an wa la yaghuth wad suwa' yaghuth ya'uq nasran, duka gumaka ne. Tare da sun ce kana me ku bar bauta wa'innan, amma ba sa ƙudurta cewa wa'innan suna halittawa ko suna bayarwa ko suna hanawa. Su wa'innan gumakan gaba ɗaya a gurin mushrikai wa'inda Allah maɗauki suke tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, amfanin gumakan nan gaba ɗayan su da wanda kai ji a tarihi akwai gumaka 360 a cikin haram a masallacin Ka'aba da kai ji a zamanin jahiliya, da sawa da sai gidan mutane, da sulata da masunan su ne da Uzza ne gumaka ne wanda suke kamar unguwanni. Yani kamar misali a Gombe a ce maka gunkin Allah ya wurin biriji, a ce maka gunkin misali ya je kada fari, gunkin wuri kaza, hala ne Lat, Uzza, Manat, haka suka rarrabu a cikin garin Makka. Yani gumaka ne na mai unguwanni na mutanen kabilu nasu ne na cikin gurin su masu kulawa da su. Na cikin Ka'aba kuma daban ne. A cikin Ka'aba akwai gumaka 360, wannan daban ne. Sannan kowa akwai nashi a cikin gidansu kuma shi ma wannan su ma daban suke. Ma'ana akwai na unguwanni da ake taruwa kamar masallacin Juma'a, Allah ya kiyaye. Yani mutane suke taruwa, sannan akwai kuma na cikin gidaje, akwai kuma na kowa da kowa da ke masallacin Ka'aba. So wayannan gumaka gaba ɗayan su, wayannan mushrikai ba sa ƙudurta cewa suna halittawa ko suna rayawa. A gurin su duka wayannan gumakan ba sa bayarwa, ba sa hanawa, ba sa komai. Aikin su kawai shine a bauta musu domin su isar da buƙata zuwa ga Allah madaukakin sarki na sama. Aikin wayannan gaba ɗayan su shine mai Allah ya ce mai walladhina ittakhadhu min dunihi awliya. Allah ya ce wayanda suka ɗauki abin bautawa ba Allah madaukakin sarki ba. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfan. Suna cewa ba dan kuma muke bauta wanda ke bauta ba Allah ba, face sai dai kun kwanta da mu zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Ma'ana shi muna kiran shi ne kawai domin ya kai mu zuwa ga Allah madaukakin sarki da yake sama. Ba wai dan shi yake halittawa ba ko yake rayawa ko yake ce mata wasu, a'a. Shi kawai yana da daraja ko Allah madaukakin sarki. Domin haka muke bauta masa, sai shi kuma ya isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Daidai da wanda suke dariƙa, abin da yan dariƙa suke fari. Ba za ka kira Allah da ba ka kira waliyi wane, Shehu wane. Kada ka roƙi Allah madaukakin sarki kai tsaye. Kada ka tafi gun Allah madaukakin sarki da ka bi wata gurin Shehu wane, ka bi wata gurin Shehu wane kafin ka samu bukatunka. Wannan shine daidai da shirkan da mushrikan Makka suke gaban turan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfan. Da kansu suka faɗi ba mota wannan gumakan domin komai, ma'ana su ba alloli ba ne, ba su halittawa, ba su raya, ba su komai. Sannan ba su ci musu bauta ba, amma muna bauta musu ne kawai saboda su suna da daraja gun wancan Allah, babban Allah da ke sama. Domin haka muke gaya musu, sun su gaya masa, shikenan. In ka da wannan shubha ita ne daidai shubha da ta gurin masu yin addinin mai addinin dariƙanci wanda suke mai suka zafi a cikin sai irin ce wannan. Ma'ana sai mu wata shirkan ita ne abin da za ta yi yanzu sunan musulunci. Kamun kafa. Sai abin da wancan suke kenan, shirku ma za a shirkun wasila. Shirka da mai ta kamun kafa, haka sun da ilimin tauhidi. So wayancan kafiran maka na wannan lokacin domin wannan suke bauta wa'annan mutanen. Tare da haka ba sa ƙudurta cewa wannan mutanen suna iya halittawa ko su raya ko su kashe ko su komai. Allah madaukakin sarki yana cewa wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Allah tunda za ka tambaye mushrikan nan da suke bauta wa'annan abubuwan da ba Allah ba, da za ka tambaye su waye halicce su, za su ce Allah ne, ba za su ce wannan gumakan ba ne ba. Ma'ana sun sani. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. Da za ka tambaye su waye halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci wata, ya halicci rana, za su ce maka Allah ne. Ba za su ce maka gumaka ba ne, sun ba gumaka suka yi ba. Ma'ana har a lokacin da suke wannan shirkan, tauhidin rububiyya na farko sun yi imani da cewa ba wanda ke wannan sai Allah madaukakin sarki kadai. Amma wannan bai sa sun zama musulmai ba. Wannan bai sa sun zama musulmai, sai Allah ya tafi ya ce me? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Qul fa anna qul afala tattaqun. Allah ta musulmai sai ba ku don Allah ku bauta wasu kana tunda kuma shi yayi duka wannan. Kuma kanku ba su yi ba. Bai sa ba za ku bauta musu ko bauta masa ba. Ma'ana Allah madaukakin sarki ta murna cewa yadda da wannan baya sa mutum ya zama musulmi. Sai ya da manzon sallallahu alaihi da wannan karatu, wannan tauhidi, wannan ya san babu damuwa a cikin sa, nan ba su ja da shi ba. Amma da aka zo mataki na biyu, tauhidi na biyu, ya ce su bauta wa Allah shi kada su bauta wa'annan, a nan ne kuma su yadda ba. A nan ne kuma aka yi faɗa. Tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada. Da ya ce kasu bauta kowa sai Allah madaukakin sarki kadai, ku ce la ilaha illallah, a nan ne kisan yake. Ma'ana kuma bauta wannan kuma kan gaba ɗaya su bauta wa Allah shi kadai, suka ce a ja'ala al-aliha ilahan wahidan. Yanzu shin shi Muhammad zai wani abin bauta gaba ɗaya su dawo a ƙwaya ɗaya, dukkan sunan da muke da su babu iyaka, duk mu dawo bauta ƙwaya ɗaya kawai? Ka ce wannan ma ina zara shan ujab, wannan abu ma ba ne, wannan abu ne wanda ma ba zai yiwu ba. Point shine tauhidi kala ƙwaya uku ne. Na farko bai sa mutum ya zama musulmi. Hatta mushrikan da suke faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun imani da wannan, sun kuma yarda da wannan, ba sa kuma ja akan wannan. Ba kan shi Allah ya tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin su ma ba su kore wannan ba. Akan abun da za mu kanta littafin da ke gaban ka, kan shi Allah ya tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tauhidul ibada, kada ta Allah mu da kasuki ibada, kada bauta wa kowa sai shi kansa. Akan wannan suka yi imani suka zama kafirai. Sannan akan wannan suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka san ya tarihi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai duka akan wannan ne. Tauhidul ibada suka ce ya za a bauta Allah shi kadai? Har ma cewa suka mai ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah. Suka ce ba mu taɓa jin wannan maganar ba a cikin mutanen da suke a baya ba. Ma'ana iyayen su, kakanninsu duk shirka suke yi. Mun ji labarin cewa abota Allah shi ɗaya ba, a daina bautan gumaka ba, mu san wannan ba. Suka ce in hadha illa ikhtilaq. Wannan ba kuma ba ce ƙarya ne kawai da kansa ya kiro abinsa. Haka suka ce ikhtilaq, Ma'ana kawai shine ya zauna da kansa ya ci abinci ya gushe ya ƙwarinsa, ba wanda ya gaya masa. To yani wannan tauhidi na ibada shine me? Shine gurin daga. Sana duk wanda kaji Allah ya harka Qur'ani gaba ɗayan su akan wannan Allah ya harkar da su. Duk wanda kaji kazzabat samudul mursalin, kazzabat adun mursalin, kazzabat qawm kaza, gaba ɗaya wannan takzibi a wannan tauhidi ne. Domin wannan Allah ya tawo annabawa gaba ɗayan su. Duk wanda kaji an halakar a baya, to wannan ne da aka halakar da shi shirka a cikin nan gurin. Da suka yi mai karanta wa Allah ba da kusa ba sai Allah ke cewa mai walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Allah ya ce hakika mun tura wa kowace al'umma manzo saboda me? Domin su bauta wa Allah kadai, shi kadai. Shi dan wannan aka tura manzon, kuma domin wannan aka halakar da su suka yi imani. Duk abin da ba wannan ba ne ba yana biyo bayan wannan ne. Tauye mudu, zalunci, alfashawa, duka na biyo bayan shirka ne. Ba shine asalin sassan da ya jawo halakarwan ba. Abin da ya jawo halakarwan asali shine mai? Shine shirka. Yasa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya mana gafara mai dukkan abin da suka yi ana yacin wannan al'umma hada ƙari. Amma Allah bai halakar da mu ba. Daga cikin dalili shine mai? Shine mu ba mu taru gaba ɗaya mun zama kafirai irin su ba. Sai za mu tunci Allah mu da suke halakar da mu gaba ɗaya ba. Sai dai a yi horo ga masu laifi ko a jarabi wasu gaba ɗayan ku, a haɗa muku horo ku da su da mai laifi da mara laifi. In aka je lahira kuma a yi balance. Mai laifi a kama yin laifinsa, wanda bai da laifi ya samu ladan haƙuri dan ya yi haƙuri lokacin da aka yi jarabawa. Wani sa shine tauhid maza ar-rububiyya shine farko kai ta Allah madaukakin sarki ayyukansa, halittawa, rayawa, kashewa, bayarwa, hanawa, ila akhirih. Wannan tauhidi ne wanda kowa iman da shi a cikin mutane a zamanin jahiliya, ba mai inkarin wannan. Wannan kuma ya sa su zama mutum ya zama musulmi. A wannan karnin kuma sai aka samu mutane ne mai sun fi wancan mutanen mushrikai na farko shirka da kafirci. Yayin da suka dawo har tauhidin da Abu Lahab da Abu Jahal ya yarda da shi, suka ba su yarda da shi ba a yanzu ba. Suna inkarin ko suna jingina halittawa ko rayawa ko bayarwa ko wani abu irin wannan ga wani Allah madaukakin sarki. Sawun da sunan yani kafirai ko da sunan musulmai. But mafi muni ne mai da sunan musulunci. Roki sabon Allah madaukakin suke ba mutane da sunan waliyai. Ya roki matsayin Allah madaukakin suke ba waliyi. Yani mu ɗauka matsayin waliyin yake din ya cika. Yani ba wai ƙarya ba ne, ba da'awa bace wanda ba hujja ba. Ya ɗauki sifan halittawa ya ba waliyi, hanawa ya ba waliyi, rayawa ya ba waliyi, har ma yake maganar cewa akwai waliyin da ya yarda mana zai dawo rayukan mutane. Mu duka wannan da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunan musulunci. Yani wannan abubuwa ne wanda suna faruwa ba wai a rubuta a littattafai ba, akwai da yaran ka zaka kalla mutum na faɗi yanzu. Ba sai ka bar littafan su zaka samu wannan ba, da kansu zaka kalla suna faɗi, zaka na social media ana faɗi. Zaka kalla da sunan malamai da sunan yani me zan ce yani malamai ko da sunan zakirai ko da sunan yani duk abun da aka ba kuma suna. Kuma suna cewa me waliyi wani a daman da Allah zai ce a yi ce ba za a yi ba. Kuma da sunan shi musulmi ne. Suka ce wannan kafirci ne wanda ko kafiran Makka ba su yi shi ba. Ko su ba su yi wannan kafircin, babu wannan kafircin a cikin garin Makka. Har su Abu Jahal, da Allah ya tabbata da Abi Lahab da Abu Jahal da Allah madaukakin sarki mai halakar da shi. Ya magana kan halakansa. Haka Abu Lahab da Allah tabbata da Abi Lahab, ko su Abu Lahab ba su yi wannan magana ba. Ba su dingina wa gumakan su suna halitta ko suna rayawa ko suna daman da za su kashe ko su raya ba ko su bayar ko su hana ba. Bal ma idan suka shiga cikin damuwa kunci yayi yawa, mantawa ma suke da wannan gumakan gaba ɗayan su aje su a gefe. Amfanin wannan gumakan gaba ɗaya a jahiliya da kake ji gaba ɗayan su shine me? In ana cikin zaman lafiya ko na tafiya normal babu damuwan komai, sai a taɓo su a kira su su gaya wa Allah. Amma in gari yayi zafi, lamari yayi muni, ana neman agaji, to wayannan gaba ɗaya aje su ake a gefe, sai a kira Allah ne ke sama kaɗai.
A jahiliya ma abin da suke kenan. In gaji sun kira wani gunki ba Allah ba, to ana cikin zaman lafiya ne. Hankalin shi a kwance, baya tsammanin halaka komai. Amma idan ya ga zai halaka, ba ya kiran kowa sai Allah madauki sai kai da yake sama. Kuma duk abin da yake mai girma in ana neman sa, ana buƙatar ruwa, ana buƙatar waye da waye, ba a sauran gumaka. Mutum na sama ake kira, kai tsaye shi za su kira. Allah madaukakin sarki ya ba da wannan labaran kala kala a cikin mai Qur'ani. Daga tana cewa mai nan suka hau abun ruwa za su tafiya. Wa za rakibu fil fulk, Allah ta nan suka hau abun kwale-kwale za su haura ruwa. Allah ta wa bihim bi rihin tayyiba. Muka fara tafiya da su akan ruwa, tafiya yani a cikin nutsuwa, rihin tayyiba yani wa tafiya da su ba tare da shirin halaka ba. Wa farihu biha, sai sun samu nutsuwa ta wara tsallaka lafiya galo. Allah ta ja'at harihun asif. Sai kuma iska ta musu, iska mai halakarwa, mana ruwa ya juya kuma. Maimakon a tafiya normal sai wa dawo kuma zai kifar da jirgin. Sannan sai su kuma mai Allah ce da'u Allah mukhlisina lahu din. Sai su kama kiran Allah shi kada, suna neman taimakon, suna tsaka masa addini, ba sa gina kowa ba. Ba su neman taimakon kowa ba sai Allah madaukakin sarki kadai. Ba za su nemi agajin kowa ya kara ba sai Allah madaukakin sarki kadai. Haka za su yi gaba ɗayan su mushrikan. Sai Allah ya ce mai falamma najjahum ila albar, sai Allah ya hayar da sun dawo kan ƙasa, sun gansu a ƙasa, sun fito a cikin ruwa. Idza hum yushrikun, sai su kuma shirkan su. Ma'ana su suna shirka ne a lokacin da suke cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma idan abu ya girma ba ruwan su kowa sai Allah, ba su ba wanda zai iya sai Allah. Su kuma a yanzu da sunan musulmai, a lokacin kunci da lokacin da bayan da kuma suna kiran wani Allah madaukakin sarki, suna kiran waninsa. Za su kira waliyi, za su kira shehi, za su kira wa duk sunan da suka ba mutane. Wannan sawun a cikin addinin ɗariƙanci ko a cikin addini na mai shi'anci duka abu ne. Dukkan wa'annan ƙwaye biyun. Yani ba na magana akan mutane malam wani da wani, musulmi ma bai san ma shi me yake yi ba. Amma a cikin addinai wannan ƙwaya biyu haka yake a rubuce a littattafan su, sannan kuma shine abin da sai aka dawo wanda suka yi suka wata ma da iri a cikin abu. Za su kira wani Allah maɗaukin sarki, za su kira gumaka wanda sun mutu, mutum ya mutu an binne shi, su kama kiransa. Da zo gurin kabarin suna nema da gurinsa, suka ce wannan shirka ne, wannan mu wanda kafiran Maka ma ba su yi shi ba. Yani an sauwa a turba ne mai na yani tushe na tauhidi. Tauhidin rububiyya na farkon nan da shi Allah madaukakin sarki kafa mutane wuta su bauta masu ganin sa. Tauhidin rububiyya yani ayyukan Allah da yayi da su yake mutane gini, sai ta masa bauta masu ganin sa, da shi wannan gaba ɗaya. Allah ya farkon umarni a Qur'ani, Allah madaukakin sarki cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabb, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wa alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Farkon umarni a Qur'ani kenan gaba ɗaya. Qur'ani ya fara daga Fatiha, Fatiha sai Bakara, ba nasi ba nasi ba. Farkon ayan cewa yi ko bari shine ya ku mutane ku bauta Allah madaukakin sarki shi kadai, wanda ya halicce ku, ya halicce wanda ce kafin ku, domin ku samu tsira daga wuta. Farkon umarni kenan duka. Domin me ya tabu da mu? Domin shi halitta ya halitta ku. Ma'ana tunda shi yayi ka, shi yayi providing komai naka da kake da buƙata, da hawa wannan sai masa wuta shi kanansa. Yasa Allah ya ce alladhi ja'ala lakum arda firashan wa samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a. Allah ya ce Allah da ya sanya mu ƙasa bina'an ta zama a shimfiɗe, ba ta kifar da ku ko kuma tangal-tangal da ku. Ma'ana kuna iya tafiya akan hankalin ku a kwance ku rayuwar ku, ba ku tunanin ma wata nan nata me za ta kibe ko kuma za ta yi me, ba ku tunanin komai. Sannan ya sanya muku sama ta zama rufi a kanku, mun sauka muku da ruwa daga sama, sannan ya fita muku da abinci daga cikin ƙasa. Sannan Allah na ga muku ayyukan da yake yi domin wayannan da ya gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada. Domin haka inda shi ya halarce ka, ya shimfiɗa maka ƙasa, ya baka ruwa daga sama, ya sanya maka sama ta kulle ka, sannan ya baka abinci da zaka ci. Ma'ana shi ke sassanin, shi ke kulawa da rayuwar gaba ɗayanta. Sai Allah ta domin wannan kar ka bauta masa da kowa, saboda mai ba wanda ya wannan. Na lokacin da ka bauta masa da wannan sa, to kana mai kana maka aikata mafi girman laifi, kana mafi girma a cikin azzalumai. So yani tauhidul rububiyya shine wannan uluhiyya kashi kashi yake anan ne aka saba. Suka ce ba za a bauta wa Allah shi kadai ba. Qad ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Suka ce ya za a iya ce a bauta Allah shi dai kawai?
Wannan abun mamaki ne. Kamar da suka da ayoyi mai kala kala a Qur'ani, kuma akan shi aka yi mai yaƙi, akan shi annabawa suka fara da mutane, akan shi Allah ya halakar da mutane. So shine abin da ke gama littafin da yake hannun mu da za mu karanta a cikin kitabut tauhid. A ne hukunci gunan tauhidi mafi yawan tauhidi ne uluhiyya ne, kai ta Allah madaukakin sarki ibada. Kuma wannan shine farkon wajibi akan kowa a cikin mutane, kuma ba wanda Allah zai ba uzuri akan wannan. Baka san wannan ba, ba uzurin da zaka je ga Allah da shi. Domin Allah madaukakin sarki halitta kai domin kai ibada. Asalin ibada kuma shine wannan. Dukkan abun da zaka yi babu wannan, Allah ba zai karɓe shi ba. Idan kuma kai yadda kuma Allah ya kiyaye, baka san tauhidin ibada baka kiyaye shi ba, wata zaka tafi. In ka yadda ka mutu baka san ilimin tauhidi ba na ibada ba, kiyaye wa Allah madaukakin sarki ba za su kace wata zaka yi. Kuma zai yi wahala ka ji ko ƙanshin aljanna har abada, har abada. Ba kuma uzun za ka yi wa Allah madaukakin sarki ko ɗigo. Ba maganan wai iyalai, maganan gida, magana komai ka san da muka san muke faɗa rayuwa mu ta wai excuse uzuri, duk ba uzuri ba ne gaba ɗayansa ba. Domin komai da yake duniya na muka yi domin kai wannan ibada. Kaf a wannan kai na duniyar nan gaba ɗayanta, Allah madaukakin sarki ya halitta ne domin ka amfani da shi ka yi masa ibada. Bai yi komai domin ya zo ya shigar da kai daga masa ibada ba. Dukkan abin da ya yi, ya yi shi ne domin ka yi amfani da shi ka masa ibada. Ibada kuma asalinta shine tauhidi, shine tushenta. Ba za ta taɓa karɓuwa ko ƙwari ba sai da shi. Idan mutum ya zaga ma Allah madaukakin sarki babu shi, Allah madaukakin sarki kiyamu ne, ba zai taɓa samun uzuri komai ba. Ya ba wai neman abinci ba, ko neman lafiya ne, ƙarshe kenan. Ko neman lafiya ne, ka tabbata ka san ilimin tauhidi. Irin wannan karatu in ka yi shi ma kana buƙatar maimaci, ba dai wanda bai yi ba. Dole ne ya zama ka kiyaye mai ka san wannan lokacin da zaka yi irin wannan karatun. Sawu a nan gurin wannan karatun ko a wani gurin daban. Dole ne ka samar da wannan lokacin in dai kana so ka da Allah madaukakin sarki lafiya. In kuma ba haka ba, la shakka cewa mutum zai tafi wuta. Kuma ka sani baka san nan da zaka mutu ba. Ka san baka san da zaka mutu kuma za a baka notice ba. Kawai ji za ka yi ka kalli mala'iku shikenan kuma. Da ka gansu kuma ba maganar uzuri, ba kuma maganar dawa ka zo ka gyara. Ma'anan wannan shine me, kar ka fara ɗaukar maganar shari'a na taswifi sai daga baya ko waye. Mafi karanci misali in karatu in ka yi ma at least ya zama kana da inda zaka mawace wannan karatu. Baka yi ba kuma misali wannan karatu kada ya wuce ko da sau ɗaya ne. Kowane irin halin kake ciki. In dai har zaka iya tafiya, amma ba za ka iya tafiya ba, za ka iya bi mai daga baya ka saurara. Ne saboda shine babban wajibi akan mutum. Dan babu wannan, lallai mutum mai Allah ya kiyaye, mutum ya yi siya wa kansa rijistan jahannama. Ko kuma waye ne wannan mutum, kuma kowane uzuri ne zai kawo a kan Allah madaukakin sai Allah ba zai karɓa ba. Domin Allah cewa yi wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah cewa ya ban halitta mutane ba da aljanu fa sai su yi ibada. Ba dan kuma yi ka ba. Shi wannan duniyan da kuma ne ke cikin da ke duniya, Allah yake da muka yi amfani da shi ka samu damar ibada cikin duniya, shine kawai. Misal Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi jami'an minhu. Allah ya ce ya yarbata muku dukkan abin da ke cikin sammai ne da abin da ke ƙasa bisa abin da za ku yi da kuma Allah madaukakin sarki. Me yake ma wannan shine kuma masa ibada. Babu ƙari. Sai dan ya zama abin da aka yi shi don kai amfani da shi ga ibada ya saka da ibada, mutum ya yi hasara. Kuma ka san ba za ka samu komai a duniya ba da kake so ba. Dole sai ka rasa, kuma ba za ka samu abin da kake so gaba ɗaya ba. Nan da ƙarshe kuma ba ka san lokacin kuma ba. Allah ya kiyaye mu. Wannan sai shine mai ilimin tauhidi, sanin haƙoƙin Allah madaukakin sarki shine farkon wajibi akan kowa a cikin mutane, kuma wanda su akan kowa ba har abada. In dai da hankalin mutum, ba wai haka ce waye ba, bai su ba kansa ba har abada. Sai sa ko a cikin jahannama zai kan da fiqh, doka misali ka ɗauki ko da Akhdari da muke kanta a fiqh Malikiyya, a nan ƙasa ƙasa littafin da kowa ma yana da shi, ko gidan kowa ma akwai shi. Fiqh ne ma ake magana, amma da ke ya san matsayin tauhidi, ya san mai tauhidi, ya fara farkon magana akan tauhidi, ya fara magana ba kan fiqh ya fara magana ba. Akhdari na magana akan hukunce sallah ne, tsarki and so on, amma bai fara maka magana tsarki ko sallah, sai fara maka magana akan tauhidi. Farko cewa yi awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tasihu imani. Farkon kalma kana cikin tsarin Akhdari. Bai fara kawo maka maganar wajibi farko shine ka san tsarki ba, ka san ruwa ba, ka san waye ba, no. Sai maka farkon abun da yake ma wajibi akan baligi na farko Shine inganta imaninsa. Imani kuma zai inganta bai da wannan karatu, sai da wannan tauhidi. Shine imanin, shine wanda zai inganta imanin. Babu wannan ba maganar imani. Sai ne wajibi ne wannan akan mutane mai gaba ɗaya mutum ya kiyaye Allah wanda ce. So wannan shine tauhidul uluhiyya kashi na biyu kenan. Tauhidi na uku shine tauhidul asma wa sifat. Kai ta wa Allah ma ɗauki sake da sunan sifofinsa, sunayen irin nashi wanda ya sanya wa kansa suna da kanshi, ko kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya sanya mai suna da irin sunayen. Ma'ana sunayen Allah madaukakin sarki baya halatta wannan sanya mai suna sai kadai Allah madaukakin sarki da kanshi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi ba wanda ke damar cewa Allah na nuna suna. Sa'annan sifofin Allah madaukakin sarki kuma sifofi ne na buwaya, sifofi ne mai na buwaya, ma'ana sifofi ne wanda suka kai makura a cikin kamalan kowane sifa. Sannan babu wani wanda yake da irin wannan sifar sai shi kadansa, kowace irin sifa ce. Ma'ana tabbatar wa Allah madaukakin sarki sunayensa da Allah ya ce mai walillahi al-asma'u al-husna. Allah ya ce Allah madaukakin sarki da sunaye masu kyau, mafiya kyau. Tabbatar masa da wannan sunaye din. Haka iya da sifofi mai madaukaka wanda suka mai kamala. Wannan sifofi ana cire su daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Sannan sifofi ne wanda mai ba wanda yake da irin su bayan shi kadansa, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, Allah madaukakin sarki ya ce laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. Ba wani abun da yayi kama da abun da yayi kama da Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki mai ji ne mai gani. Tauhidi a nan gurin shine mai ki tabbatar cewa Allah madaukakin sarki a cikin sunan shi akwai mai as-sami' yana ji. Ya ce da kanshi ce mai wa huwa as-sami'u, shine mai ji. Sai suna sani akwai mai as-sami' yana ji. Sifarsa kuma shine mai ji din. Mai ji suna, sifa ji, yana ji. Sai irin wannan sifofi wanda mai ɗan adam ko halitta yake tarayya da Allah madaukakin sarki a cikin asalin sunansu. Allah na ji, amma muna ji. Wato wuri a nan gurin shine tabbatar wa Allah ji ba irin namu ba. Kuma kowa ya san haka yake lamarin. Ba ka buƙatar san ka maka aya ko hadisi. Na ce maka jin Allah ba irin naka ba ne, kai ma ka san ba irin naka ba ne. Domin kai ba ka jin abin da ake a gidanka yanzu. Ko ba gaya maka ba ka buƙatar aya ko hadisi. Abin da ake a gidanka baka san ba ka ji. Abin da ake a nan kusa ba ka ji, bari abin da ya fita a garin Gombe ba ka ji. Allah madaukakin sarki kuma me yana ji. Sannan abin da ake a gaban ka yanzu a nan masallaci inda za mu kama magana gaba ɗaya mu kowa kama magana. Ƙarshen ta kowa ba da abin da kowa ke faɗi bai da kari hayaniya a kwakwan nan kawai. Ba za ka gane abin da ake faɗi ba. Shi kuma Allah madaukakin sarki mai yana jin magana komai da komai da kowa a lokaci ɗaya. Ba abin da dai zai shiga masa duhu. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa me ya ku Adam ku sani da na farkon ku da na ƙarshen duka za su haɗu a gu ɗaya. Mutanen ku da aljanun ku gaba ɗaya. Dukan ku tun da farkon halitta har ƙarshen halitta, mutane da aljanu gaba ɗaya su taru duka a gu ɗaya. Su roƙi Allah madaukakin sarki mai kowa ya roƙi buƙatarsa a lokaci ɗaya. Dukkan halittu gaba ɗayansu. Allah madaukakin sarki zai ji gaba ɗaya duka. Kowa abun da ya faɗi kuma ka san yare daban ne. Lokaci ɗan ya kana wajen ma fa yaren kake ji. Ko a Najeriya nan zai wahala ka samu mutum ɗaya da ke jin yaren 'yan Najeriya gaba ɗaya. Kaf ƙasar nan, kaf Najeriya. Zai yi wahala ka samu mutum ƙwaya ɗaya da ke jin yaren kowa a Najeriya. Najeriya akwai yare ya fi 500. A Najeriya yare daban-daban. To zai wahala ka samu mutum ƙwaya ɗaya da ke jin yarukan nan gaba ɗayansu. Iya Najeriya kaɗai. Bari an zaga duniya gaba ɗaya. To Allah madaukakin sarki mai na jin komai da komai gaba ɗaya. Allah ya ce mai zan in na ba wa kowa buƙatunsa ba abin da zai rage ku a gona. Ma'ana ya ji, ya gane kuma a lokaci da kuma wanda zai iya wannan. Ma'ana shine mai tauhidin Allah madaukakin sarki sifofin shine mai tabbatar da su da inda su da dace da girman sa da ruhukansa ba irin namu ba. Ma'ana suna yake haɗa mu da Allah madaukakin sarki. Suna shine kana ji yana ji, sunan ji. Amma jin shi ba irin naka ba ne. Kai jin ka irin halitta ne. Kana jin abu ne da ke kusa da mai kusa da kunnen kaɗan. Iya abin da kai ji kenan. Haka abin da kake gani abin da ke kusa da kai kaɗan kake kallo. Shi ko mai na jin komai kuma na ganin komai. Mana wannan a dunkule shine mai ilimin kasan tauhidi na uku. Kai ta Allah madaukakin sarki suna yasa da sifofinsa. Sunaye Shi kaɗai san su adadin su, ba su da adadi. Ba wannan tunani ba kamar na sayar littafi a kasuwa. Ba wanda sun adadin suna Allah madaukakin sarki shi kaɗai san wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi. Cikin hadisi. To yani siffofi haka sun ma suke. Baya halitta kamanta shi da mai da halittu. Kamanta Allah da mai da halittu domin shi ba halitta ba ne ba. Halittu komai nasu mai da ƙasashe ne. Kuma kowa akwai lokacin da baya na, akwai lokacin da kuma zai mutu. Shi kuma Allah madaukakin sarki yani bai da farko bai da ƙarshe. Duk wanda ba shi mana yana farko ya da ƙarshe. Ma'ana daga cikin shi ne wanda wasu ke faɗa suna wasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa wai shine wai tun kafin a halicci waye alƙalami da aka halicce shi daga haske waye da shi ne ke wannan ba wani abu ba. Ina abin da suke faɗa da rigance wai suna ganin girmamawa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai tun kafin a halicci alƙalami aka yi shine farkon haske, tun hasken waye da me da tarkace kawai. Yani suna ɗauko sifofin wani sifofin Allah madaukakin sarki suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a shekara ta me shekara ta 500 da kaɗan bayan haihuwar Annabi Isa. In ka cire wannan Jesus kana da 1447 a musulunci a yanzu. Yani 1447 shekaran hijira. In kana 2026 sai ma nasu 100 1447 a cikin 2026 kalandar me miladiyya. In ka cire 1457, 1457, abin da sun a lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu shekara 500 da kaɗan tsakanin da Annabi Isa. In shine lissafin 2026 da ake lissafawa. Annabi sun abin da masadi suka tsaya ne shi kusa da ganewa tsakanin da Annabi Isa, aihuwar Annabi Isa. Yani shine lokacin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai tun kafin waye da aka halice shi ba. Annan baya tun girmamawa gare shi fada masa wannan bashi wannan sifofi din. Ko kuma a ce yani abubuwa irin wanda suka kawo da yawa. Wannan sun shiga cikin su da yawa a yanzu ba. In karatu ya bukan komai za mu kai shi insha Allah ta'ala. Ma'ana wayannan ƙwaya uku a dunkule suna tauhidi. Kada ta Allah madaukakin sarki aikin sa shine halitta komai da komai, to lamarin komai da komai. A nan gurin babu mai ba ta tsakanin mutane gaba ɗayan su, sai wayanda suka sauka daga matsayin hankalin mutane suka koma cikin hankalin dabbobi. Ma'ana ba wanda ke imanin cewa akwai wanda zai iya halittawa ko ya raya ko ya kashe ko ya azurta ko ya talauta bayan Allah madaukakin sarki, wanda hankalin sai samu matsala. Amma a ɗabi'an nan adam Allah ya gina kowa na imani da wannan zuciyarsa, ba buƙatar aya ko hadisi. Fitra ce ta ɗan adam, kamar yadda fitra ce ta ɗan adam imanin cewa Allah madaukakin sarki na sama. Fitra ce wannan, ko babu aya babu hadisi. Daga lokacin da mutum ya tayi addu'a da kansa zai ji inda zai daga zai hankali zai kai shine sama. Haka idan ya sujada ma bayan cewa Allah madaukakin sarki yana kasansa. Yani fitra halittar ɗan adam haka Allah ya gino shi asali akan tsari na mai na tauhidi. In kaga ya sauka akan wannan, to ya samu wanda ya canja masa mai hankali, ya mai da shi cikin tawaga wanda yake tawaga ta mai ta dabbobi. Kuma yadda ake samu a cikin masu cewa su musulmai ne haka a cikin wanda su Allah ne asali har suke inkari ma cewa akwai Allah gaba ɗaya. A duka wannan me na daga cikin ɓangaren bata da kuma sauka kan tafarki mai kyau a ilimin mai tauhidi ko a cikin tauhidi ma za yani uluhi rububiyya. Dan a cikin ibada na biyu shine mai kaita Allah madaukakin sarki ibada. Sabanin wannan shirka, ana ake zama kafir ake zama musulmi. Sannan na uku, kaita Allah madaukakin sarki suna yin su kyawawa da suka kuma da kuka. Wayannan ƙwaya uku, taksimin ƙwaya uku, ma'ana bayanin al'amura ƙwaya ukun nan cewa tauhidi ya kasu kashi uku, uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, shine abin da mai dalilai na Qur'ani da sunna suka tabbatar. Zaka ga wasu a cikin batattu suna inkarin cewa tauhidi me yasa aka ce ƙwaya uku ne. Maybe zaka ji sukan faɗi misali ce tauhidi kala ƙwaya uku ne, shin ya zo a cikin hadisi ne da ka tunce kuma Qur'ani da hadisi ne, shin ya zo a cikin Qur'ani ko hadisi an ce tauhidi ƙwaya uku ne? Tayyib, a cikin Qur'ani ko a cikin hadisi babu nassi da ya zo da kalmar cewa tauhidi ya kasu kashi uku a Qur'ani ko kuma a cikin hadisi. Ma malamai bayan sun yi kallo zuwa ga dalilan Qur'ani da dalilan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su samu mai tauhidi baya fita a cikin wannan ƙwaya uku. Duba da mai Qur'anin da hadisin tauhidi Allah madaukakin Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani domin shi bai fita a cikin wannan ƙwaya uku. Ko dai bayanin ayyukan Allah madaukakin sarki, kada ta masa ayyukansa, ko kada ta masa ibada, ko kuma kada ta yi a cikin sifofinsa da suna shi kenan. Babu na uku, ba na huɗu, afwan, ba na huɗu. Ma'ana al-istiqra'u tam suke cewa malamai mai usul fiqh. Al-istiqra'u tam yani karatu ko ka ta bincike kwakwaf na gaba ɗaya, bincike a cikin nasosin Qur'ani, nasosin sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, sun bincike na kwakwaf, ma'ana ba abun da aka bari a cikin sa. Da shi aka yi fanazan cewa mai tauhidi aka sun mai kashi wannan ƙwaya uku. Dalilai na da yawa a cikin Qur'ani, haka a cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani misali, Allah madaukakin sarki na cewa rabbu as-samawati wal ard. Allah ya ce rabbu as-samawati wal ard wa ma bainahuma fa'budu wastabir li ibadatihi. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyyan. A aya ɗaya Allah madaukakin sarki ya yi bayanin cewa tauhidi kala uku ne. Aya ɗaya, rabbu samawati wal ard, Allah ya ce ubangijin sammai da ƙasai, ma'ana wanda ya kago halittar sama da ƙasa dukka wayannan gaba wa wayannan ma da abin da ke tsakanin su shine mu da duniya gaba ɗaya. Ma'ana ba wanda ya wannan ta shiga haka shine wannan tauhid mai rububiyya. Sai Allah ya ce fa'budu, ku bauta masa shi sai tauhid ma la ibada, uluhiyya kenan. Allah ya ce ku bauta masa shi kaɗansa saboda shi yawancin ayyuka din. Sannan Allah ya ce wastabil ibadati, ku yi haƙuri ku doge gurin masa mai bauta. Sannan Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyan, shin kun taɓa sanin akwai wani wanda yake da sunan da Allah madaukakin sarki fi asma'i wa sifat? Ma'ana babu wani a cikin halittu kaf da yake da irin sunan Allah madaukakin sarki. Haka tauhid asma'i wa sifat, haka Qur'ani yake gaba ɗayansa. Yani nassosin Qur'ani da nassosin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar cewa mai tauhidi kala uku ya rabu, babu na hudunsa. Akwai yan bid'a wannan kan da suka kawo tauhidi na huɗu, banda wannan sai yan bid'a na, yani ma'ana banda yan bid'an dariƙanci da suke cewa mai ba uku ba ne kawai sai wannan shi mana, banda wannan akwai wasu yan bid'an kuma sabbi da suka kawo tauhidi suka ce su akwai na huɗu. Yani wannan maganar kasan tauhidi kashi uku tun kafin sai Ibn Taymiyyah yake, tun farkon yani yaɗuwan ilimi, ana samar lokacin da mutane suke yawa a cikin musulunci, sun zamanin su Imam Shafi, Ahmad ila akhirih, ba lokacin da musulmai suka fara yawa, kuma an fara samun mai yani bukatan yin rubuce-rubuce da karatu wa irin mu wanda ba Larabawa ba, sannan wa irin wanda ba sahabbai ba ne ba. Ma'ana ba mu ɗauko ilimi daga gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya fa muna buƙatar ba mu ƙa'idoji za mu gane ilimi. Tun a lokacin wannan takasimi yake, wannan rabe-raben yake. Kafin sai mutum ma'ana sama da shekara 800 a baya, shekara wajen sama da 1000, ba sabon labari ba ne ba. Su kuma a wannan ƙarnin ya suka kawo sabon tauhid na huɗu, wasu 'yan bid'an daban wanda aka ce musu mai Ikhwanul Muslimin, wanda a nan Najeriya sun fara dawa da sunan buraza, 'yan buraza da jimawa, wanda gaba suka daga baya yani shi a ta bayyana daga cikin su zai ya fita. Wannan kuma ci gaba da wanzuwa har a yanzu, Ikhwanul Muslimin. Wannan Ikhwanul Muslimin suka kawo tauhidi na huɗu, ta tauhid mai ne wa tauhidul hakimiyya. Tauhidul hakimiyya wai tauhidin kada ta hukunci, wai kada ta hukunci, ba mai hukunci sai Allah maɗauki sarki kadai, ba wani wanda yake da dama mai kar a yi hukunci da kuma sai dokar Allah maɗauki sarki. Wa wannan sabon tauhidi ne suka kawo shi, wanda hakikanin gaskiya na koma zuwa cikin mai na koma cikin tauhidul uluhiyya ko kuma cikin tauhidul rububiyya. Tauhidul uluhiyya ta mai ya ƙunshi mai bin dokokin Allah maɗaukakin sarki gaba ɗaya, cewa kada ya hukunci da kuma sai abin da Allah subhanahu na cikin mai na cikin bin dokokin Allah maɗaukakin sarki, sannan cikin umarnin Allah maɗaukakin sarki da ke bai wa tauhidul uluhiyya. Sannan cewa ba wanda ke dama cikin doka sai Allah maɗaukakin sarki na kuma cikin tauhidul rububiyya. So sai suka kawo wannan hakimiyya din, inda a ce sun tsaya ma a haka da sai zama yani wallahi alam ya dan duk da cewa idan ba zai karɓe shi ba, amma ya dan fi sauƙi. Amma abin da suke nufi da shi shine me? Shine ta'adda na ƙasashen musulmai gaba ɗaya, da kifar da gwamnatocin musulmai, da mai gwamnati da gwamnatocin demokrasi sau neman mulki. Yani da sunan musulunci, da sunan musulunci, da sunan meye, da sunan yani kishin musulunci, kuma da sunan ma suna ma gaba ɗaya. Suka kawo wannan dawa din Sai suka mai da shi ne asalin tauhidin ibada, suka mai da shi ne tauhidin uluhiyya. Sannan suka gina komai akan shi, suke kuma tada mai tarzoma da fitina ƙasashen musulmai saboda neman su samu mulki. Mahallin sai shine mai wannan abu ne wanda ke ba karɓaɓɓe ba ilimi ba, ko kuma mai ba, ko kuma yani a tabarki mai hankali mai kyau ba. A taƙaice wannan ƙwaya uku su ne mai kasakasan tauhidi. Sannan littafin da ke hannunmu zai magana mafi yawa a cikin tauhidin ibada na yani uluhiyya, sai abu kaɗan na mai tauhidin ma za a asma'i wa sifat. Me yasa littafin ya zama mafi yawa a cikin tauhidin ibada? Shine saboda shine takaituwan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine farkon abin da ke wajibi akan kowa a cikin musulmai. Hatta babukan da ke cikin littafin ya tsara su ne based on abin da mutum ya fi zama wajibi ya sani, yani basics, ya baka ne kaman foundation, tushe. Haka ya tsara su babuka mai babi 56 ko 57 a cikin mai matsalolin tauhidi da yake wajibi kowa a cikin musulmai sai ya sani. Baya da wannan zai fita a cikin jahilcin sanin haƙƙin Allah madaukakin sarki da zama matsayin zama a cikin musulunci dindindin. Mana yayin baka san wannan littafin ba, baka sani ba ka daga kanka mutu musulmi. Akwai abin mutane mai da yawa ba su sani ba, sannan suna ɗaukan tunanin cewa idan aka fi ka musulmi kawai za ka mutu musulmi. Lamarin ba haka yake ba, lamarin ba haka yake. An haifi ka musulmi, wannan farla Allah madaukakin sarki ya maka, ya zaɓe ka a cikin mutane dubbai miliyoyi ma, farla ya maka. Amma ka mutu musulmi, wannan kuma aikinka ne, kai za ka yi aikin. Ma'ana dan haife ka musulmi ba zai taɓa ka ka mutu musulmi ba. Za ka mutu musulmi ne dan ka tsaya ka karatu, ka hankali ka kiyaye shi. In ko ba haka ba, kana cikin rayuwarka za ka bar cikin musuluncin. A rayuwar naka za ka fita musuluncin, kuma kana jin cewa kai musulmin ne, sai ka mutu, sai ka zo mutuwa kalle ka mutu ne a musulmi ba, kuma shi kenan ka gama taɓewa. Allah maɗauki sarki ya kiyaye mu. Ma'ana ya tattara abun da yake mai abun da za su kare ka daga mai sauka a tafarki mai kyau, za su kare ka daga fita a cikin musulunci, za su maka katanga da kafurci, su raka ka zuwa ƙarshen rayuwar ka samu ka mutu mai musulmi, kamar yadda Allah maɗauki sarki ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka Allah maɗauki sarki ya ce kar ka yadda ka mutu face sai kana musulmi. Mana in ka yadda ka mutu ba musulmi ba, to ka sai akan ka jahannama har abada ba fita. Duk yanda za a yi, kar ka yadda ka mutu ba musulmi kake ba. Mana in ka mutu kana musulmi, ko da me ka daga ba Allah maɗauki sarki na zulmi, Allah zai iya yafewa. Ko menene in ka mutu ka daga ba Allah maɗauki sarki akan tauhidi, baka fita musulunci ba, to komai laifin da ka zo da shi ya ga dama zai yafewa gaba ɗaya. In ya ga dama kuma ya maka horon kuɗin abin da kai kafin wani lokaci ya cire ka da wuta zuwa mai aljanna. Allah maɗaukin sarki ya manta ce. Ma'ana ya cika ta shi ne akan abin da ke wajibi mu sani gaba ɗayan mu. Sannan sanin wannan bai sauka kan kowa a cikin mutane, bai baba ne, yaro ne, kowaye ne a cikin mutane. Sannan littafin kamar yadda muka faɗi a kwatun farko, babu komai a cikinsa bayan Allah ya ce annabi ya ce, sai maganar sahabbai. Ma'ana ba wai sabon abu ya kawo daga aljihunsa ba, Ibn Abdul Wahhab ba. Ya yi kamar ka ce mai sabon arrangement ne kawai ya maka. Yani tattara maka kawai yayi da gurare daban-daban na littattafan malamai ya haɗa maka su a buɗe. Me yasa? Saboda mai littattafai a zamaninsa da yake rayuwa har ma zuwa yanzu sun karanci a tattaro mai misalin tauhidul uluhiyya a buɗe. Akwai da yawa a baya, amma tauhidul asma'i wa sifat. So lokacin sa Imam Ahmad, yani Imam Ahmad, Abu Dawud ila akhirih, lokacin su abun da mutane suka fata kan shi tauhidul mai asma'i wa sifat. Sai suka ta rubuta akan wannan abu, wannan tauhidi din na uku. Wannan lokacin su ba wanda ke inkarin wannan a cikin mutane, ma'ana ba wannan darikancin, ba wannan takaitacciya din musu yaɗuwa, ba waye ba waye da ya ku ba su rubuta da yawa kan wannan masalolin ba. Shi kuma lokacin da rayuwar sarauta, lokacin da Allah madaukakin sarki halitta shi kuma karnin sa ya zama mutane da yawa suna kai shirka ne nan kuma a tauhidin ibada. Wannan shi ya jawo wannan rubutun da yayi, ya zama ya taƙaita matsaloli ko hukunce hukuncen tauhidin ibada a godiya wa musulmai, wanda a baya kafin shi mafi yawan littattafai mai ba su haɗa matsalolin a buɗe kamar nashi ba. Ma'ana a cikin tauhidul ibada A littattafan da malamai suka rubuta tun daga farkon musulunci zuwa yanzu nan a gu ɗaya, wannan littafin da ke hannun mu cikin littafin da ya fi kowane tattara wannan matsalolin a gu ɗaya. Kafin nan za ka samu a cikin sai Bukhari kitabu tauhid, yana hadisai irgaggu a ciki, ka samu sahih Muslim ila akhiri. Amma ka samu komai a haɗe a gu ɗaya mafi yawansa da yake wajibi ka sani sai a cikin wannan littafin. Wannan ya biyo baya saboda yanayin mai zaman da ya rayuwa. Musannan abun mamaki, Allah maɗaukin sarki ya mana gafara gaba ɗaya. Littafin da ke hannunka nan da muke karanta mu karanta, za ka yi mamaki shekara sa nawa ya rubuta shi gaba ɗaya duniya. Shekararsa 20, shekara 20 da haihuwansa rubuta Kitabut Tauhid. Shekara 20, 20, ma'ana a lokacin da Allah ya mana sassa mafi yawan kuma ka samu shekara 20 ma mahaukata ne, yanda kakar sai mahaukata hankali. In ka ɗauki matasa yanzu ka sa su akan sikeli 20 years, za ka da yawan su mai kawai ba sa yin bola ne, amma ba su ma cika hankali, ba su ma samu hankali tukuna, ba su abin da suke yi ba. To shi wannan littafin da duniya gaba ɗaya ta kaf take karantawa, kaf duniya, kuma wanda malamai na cewa mai ba samu littafi nan kusa da ya haɗa ilimin tauhidi a gode kamar shi ba, shekarar sa 20 ya rubuta shi. Wani Allah maɗauki sai ya sanya maka a cikin rayuwarsa, ya kuma ba shi ilimi mai yawa, ya kuma sanya yani dace a cikin al'amuransa. Yani babban abu buƙata shine mai yani mutum ya yi karatu din ya kuma kiyaye. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mu a cikin bayin salihai, ya sanya mu a cikin masu kiyaye masa tauhidi har zuwa lokacin mutuwa. Da kamar mu yana manza da mu. Da roƙon Allah maɗaukin sarki kare mu daga shirka da kafirci da abu da abun ƙi. Da roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya kare mu da ɓata da taɓewa duniyar lahira. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya mana buƙatun mu na alkhairi gaba ɗaya, ya mana gafaran dukkan laifuka da zunubai. Da roƙon Allah maɗaukin sarki shiryar da mu, shiryar da ya musulmai gaba ɗaya, ya gafara gare mu da mu musulmai gaba ɗaya. Da roƙon Allah maɗaukin sarki ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da garuruwan mu da anguwannin mu da gidajen mu. Da roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga dukkan sharri da abun ƙi. Da roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu shugabanni na gari wanda za su tausaya mana, su kama hannayen mu da kama hannayen su zuwa ga abin da ke maslaha gare mu a duniyar mu da lahirar mu. Da roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu da shugabancin wanda ba su tausaya mana ba, ko wanda ba mutane na gari ba, da kuma ba mu mai duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تعالى نسمع ذلك في ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.